Jiya ai na je gida in duba ka.
Eh.
An ce min wai baka jin daɗi. Ban san ko me ya faru ba.
Ai ala ban ji daɗi ba, mura shi take damuna.
Aha ba. Mura kuma ai ciwon 'yan gayu ne ai.
Yan gayu?
Warai ma kuwa.
Kin ji wannan mutumin?
Ko ba haka ba?
Mura ce ciwon yan gayu? To ko mura ciwon yan gayu ce, ni ta wahala ce, wahala na sha. Kai ka ciwon kan da samu kuwa?
To ai ni har hankali na ya tashi, na zata cewar wani ciwo ne wanda ban san da shi ba.
A kai dai kake ganin mura wa ciwo ce, amma mura ciwo ce mana.
Assalamu alaikum. Ya Umar, ya ƙwarin jiki? Haji Ali.
Ah, Liti.
ya Ya gida.
Wannan kuma wani irin sabon salo ne, sa kwalli ta ɓarya? Yau kuma ni na zama ya?
Na kira ki da ai ba laifi. Ai yaya na ne.
Ai ka zama To ai ka zama yayan shi yanzu ai.
Ka ji wannan mutum. Ta yaya na zama yanka?
To kai kuma Alhaji Ali, me ya baka dariya?
A to ai dole in yi dariya tunda yayan na shi ne ko?
To shikenan. Na bar ku lafiya.
To shikenan.
Sai an jima, na bar ku lafiya.
Shi dai ɗan Liti ya fiye kunya, saboda har yanzu ya kasa fito ya faɗi abin da yake ransa.
To wai da da akwai wani abu ne a cikin ran shi? To kaga, tunda dai an kasa gaya ma, to ni yau ne zan gaya maka. Shi fa ɗan Liti yana son Zaituna ne. Saboda haka shi yasa dalilin ma da yake ma magana yaya yayan nan, Zaituna fa yake so. Dan ba za kakka ji daga wani waje ana ta kwana kwana kwana. To ni yau ga rana ta zo da zan gaya maka. Shi Zaituna yake so. Shine kawai.
Zaituna?
Kwarai, ƙara faɗa ka ƙara faɗi.
Tsautsayi zagin ma'aiki.
Kai dai ka fiye azarbaɓi, me na gaya mishi?
A to Jamila, in ban gaya mai ba, ai war in gaya mai ya ji a bakin Bayan waje.
Ali. Dan Allah ka san me nake so da kai?
Sai ka faɗa.
Wasa ya wasa, amma ban da tsikarin uwan miji ta ɓarya, bana son irin wannan abu. Bana son irin wannan. Kawai kwa ku zo mu tafi, bana so ka sake mun, bana so.
To ni ne na faɗa.
Na yi da na sani.
Jamila, kin san me? Gaskiya ni fa ina son Zaituna, amma na rasa ta hanyar da zan bi in gaya mata. Amma ina ganin faɗuwa ta zo daidai da zama. Ta hanyar ki shine hanya mafi sauƙin da zan isar da saƙona gare ta.
Zahiran gaskiya ka zo da wani abu na daban, saboda gaskiya Zaitun tana soyayya da wani wanda idan kai karan kanka in ka san shi za ka yi mamaki, saboda ɗan uwanta ne na jini.
To, kin san an ce so tsuntsu ne, yakan tashi daga wani bishiyan ya koma wata. Amma ni ma zan jarraba sa'ata. Ina fatan zan samu nasara.
Haka ne kam, amma dai to ban san abin da Allah zai yi. Ka ma ga Zaitun ɗin ga ta nan a hanya.
Salamu alaikum. Ƙawata, ya kike? Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya kike, ƙawata?
Lafiya lau.
Lalle ki sannu fa.
Ya gida? Ya gajiya?
Kin ma zo a daidai, dama maganan ki ne.
To, hira me kuma?
Gaskiya Zaitun ɗin yana matuƙar ƙaunar.
Lalle kika fita daga idona na rufe. Dan mun na ga take takanka tun ba yanzu ba. To ni ina da wanda nake so. Wannan fa shine iska tana wahalar da mai kayan kara, inda na san maganar ma kuke tauna, wallahi ba abin da zai kana gungu, saboda kin ga tafiya ta.
Haba Zaitun.
Shi kyau na aure a bar shi haka, to na saka ra'ayi. Shi ko bincike irin
Tashi ka sha, ka ci abincin, ka sha magani. Ka sha maganin?
Na sha magani. Da na sha maganin ma'amansa.
Amai kuma?
Zan iya cin abinci.
A akwai ai cin abinci ko ya zama dole, saboda ba zai yiwu ba cuta baka ci ba baka sha magani ba, ina ai ba zai yiwu ba. Haka zaka daure ko ba daɗi ka ɗan ci ko yaya yake sai ka sha magani. Ka ji ko?
Umma. Zaituna bata zo ba.
Eh?
Anya ko kana ganin Zaitun za ta so ɗan Liti kuwa?
Me zai hana kuwa? Ai a makarantar nan idan kika cire Umar, to ai sai dai ki sa ɗan Liti na biyu. Kuma ni ina ganin ɗan Liti ai ba shi da wata matsala ko kuma wani abin aibu.
Haka ne kam, gashi nan yana da kunya da haƙuri.
To, ni ma dai wannan maganganun nasu sun ishe ni. Amma ni ina ganin ni dai zan samu Umar ɗin na gaya mai, ke kuma sai ki ƙoƙari ki samu Zaituna Sai ki gaya mata dai ina ganin a wuce gurin a daina wannan maganganun.
Haka ne, insha Allahu zan sanar da ita.
To, ya dai kamata mu je.
Yaya, menene wannan ɗin?
Abincin da Umma ta kawo min wa'anci na ma kasa cin abincin.
To yaya, ka daure ka ci mana. To yaya, gobe za ka je makaranta?
Insha Allah Zaituna, yanda nake jin ƙwarin jikina zan iya zuwa makaranta.
Shikenan. In Allah ka daure ka ci. Ko ya yake. Yaya, bari na kama ruwa.
Na?
Ruwa.
A Aliti, wai ya ban ji ka ba kuma?
Ai na ji daɗin ganin ka. Dama ina son ji sakamako na.
To, maganar gaskiya sakamako ni da kaina na fito na gaya Umar. Amma gaskiya ya nuna matuƙar damuwar shi kuma da tashin hankalin shi akan wannan magana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umar din?
Ai ba ga yanda ya ba.
To,
ni dai abin da nake so na gaya maka, ka nemi yardarta, idan har ita ce ta yarda ta amince, to kaga shikenan.
Kana ganin zan samu nasara?
A'a, ni gaskiya ban sani ba. Ni dai ko Umar abokinmu ne, kai ma muna tare da kai. To kuma so na san irin wannan abin shi yasa ni na fito na gaya mai na ce gaskiya fa kai Zaituna kake so. Domin kada ma ya zo wata rana ya yi complain akan cewar mu da mu aka haɗa baki ko na makamancin haka. Amma ni ko in shawarar da zan iya baka, ko in har ba ta son ka, ko ka haƙura.
To zan gwada in Allah ya yarda.
Kwana biyu ni na je ne gewaya na ga kai baka zagaya ba, kai ka je ka ga da banya ta yi kyau kuwa a gonar. To kai tafiye tafiye yau yau kana Fatakwal, jibi sai a je ka a Maiduguri.
Ina ruwan shan shafi mai kafar yawo.
Kai ko da yake duniya ba zai da haka. Allah to ka gani, amma da Allah ka daure ka je ka je gewaya ka ga yadda gona ta yi kyau.
Wato baka san wani abu ba.
To na san duk lokacin da ka zo da irin wannan magana Usmanu ta bakin Nasara ya ce brain ɗin nan naka wato tana aiki. Duk lokacin da za ka yi furci ka ce kana da wata magana, wato sai ka samu abu ne mai amfani za ka kawo mai kawo mana ɗan masani.
Wani nazari ne to na kuma kalli waɗansu abubuwa, sai na ce to bari in kawo mana shi a matsayin shawara mu ga yadda za mu kullo a lamarin. Wato Umar da Zaituna
To.
Alaƙarsu da shaƙuwarsu ta kai matuƙar abin duba. Saboda haka nake tunanin me zai hana mu yi ƙoƙari mu haɗa zumunci a tsakaninsu.
Kai dogon tunani Alhaji, amma wani hanzari ba gudu ba. Shi ɗan yau ka haife shi ne baka haifi halinsa ba. Kada ya kasance mu mu zo mai tamu ta manya, su kuma ta fita 'ya'yan zamani suna can sun gama ƙulla wani abu, zumuncin da yake tsakaninmu da kai ya kasance wannan harkar ta wa'annan 'ya'yan ya zo ya nemi ya raba mana zumunci. Amma wannan kan shawara ce mai kyau.
To, amma dai ni abin da nake tunani, a matsayin mu ne iyayensu kuma mu muke da ikon su. Mu za mu juya su ba su za su juya mu. Kamar yadda kai magana, duk abin da babba ya hango, yaro ko ya hau ƙololuwa ƙololuwa ba zai hango ba. Kuma masu iya magana sun ce ita ta yaro kyau take ba farko take ba.
Gaskiya ne.
Saboda haka, amma tun da ka ce mu ɗan saurara mu gani, ni ba ni da wani abin da zan ci.
Alhaji Usman, ina so mu zama dattijai na gari, kada mu zama dikiteta in ji Bature. Kada mu zama dictators. Mu ba 'ya'yanmu freedom, ma'ana mu ba su 'yanci. Ko ba gaskiya ba? Kuma malamai na cewa a ta'ani min Allah wal ajalatu min shaitan. Yin abu cikin gaggawa lamari ne na shaitan. Yin abu a hankali wani lamari ne na Ubangiji. Mu bi abin nan a hankali tukun mu ƙara karantar halayensu. Domin kada mu zo mu zama tunkuɗa tunku cikin tukar rukuɓu tukudin tumbaye tubus tumba ta hoyewa da ke da tabu da tabus da tabus Allah.
Haka dai Sa'idu Faru ya ce, Allah ya gafarta masa.
Amin amin. Ko kuma dumu duka. To shikenan ba matsala. Allah ya mana jagora.
Salamu alaikum. A'a, wa alaikum salam.
Agogo sarkin aiki.
To,
Ke dai ba ki albare da ta yi.
To yaya za a riga kana cikin gida a ce baka motsa ba? Ina ta zancen ki a raina. Ya halar ina cewa ko in na gama aiki ne sai in je gida in same ki domin akwai wani abu da yake ta mun kaikayi a cikin zuciyata. Sai ga kuma ki Allah ya kawo ki.
Wallahi talla ni ma abin ne ya dame ni. Ke riga na a fili na riga ki a zuci. Ni ma abin ne yake ta damuna, na ga wani abubuwa shi yasa nace bari in zo in same ki mu tattauna.
Faduwa ta zo daidai da kwanciya, ba ni in sha dan Allah.
Game da maganar yaran nan dai shine nake so kamar zan fuskanci wani abin.
Kwarai da gaske. Dan biri yayi kama da mutum. Na gano inda suka dosa.
Ai ba ke zaki ce biri ya kama da mutum ba, ni zan ce biri ya kama da mutum domin ni na ga me na gani. Saboda haka mu shiga daga ciki mu je mu zauna mu san bakin zara.
Muna ta magana ma ni ban ce miki mu shiga daga ciki ba, to na matsi in ji yaya al'amarin yake. Mu karasa daga ciki.
Kin san abin da nake so da ke? Ya kamata ki dinga sa ido akan yarinyar nan saboda ina ma dai da farko ina kika aike ta ne?
Ta tafi raka ƙawarta suna a ƙofar gida.
To, naji. Kin san abin da bana so shine irin wannan zirga-zirga shigi da fici, a tafi can a tafi can, babu lokaci babu ka'ida. Me ya faru?
To wa isa ne? Allah mai iko.
Shiga ki je ki ji me ya faru.
To Allah ya mana sauƙi. A'a.
Na shiga uku. Yanzu shi kenan ita zai aura. Yanzu shi kenan ta riga faɗa mishi. Na shiga uku na.
Zaituna. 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 Lafiya ina tambayar ki kin yi shiru. Bari in matso kusa da ke, menene? Ki faɗa mun. A'a, ke amma ki shigo kina nan kuka in tambaye ki ki ce mun ba komai? Ina matsayin ni mahaifiyarki ce Zaituna. Ashe akwai abin da zaki ɓoye min a rayuwa? In biki faɗa mun ba wa zaki faɗawa? Me aka yi miki?
A makaranta ne aka ɓata min rai.
Aka ɓata miki rai a makaranta. Shine kika to kike wannan kukan kamar an miki mutuwa? Zaituna, akwai abin da zaki ɓoye min a rayuwarki? Duk abin da yake cikin zuciyarki ni zan maganta miki shi. Ki faɗa min a matsayina na mahaifiyarki Zaituna. Shikenan. Tunda akwai abin da zaki ɓoye min, Allah ya yaye miki duk abin da ya sa ki wannan kuka, Allah ya miki maganin sa. Tunda ni na yi naki faɗa min kin ki faɗa min. Zan taya ki da addu'a Allah ya sauke.
Hadarin ƙasa, hadarin ƙasa, zaman duniya sai haƙuri, du'a'i makamin mumini. Shi zama na aure haƙuri kowa yake.
Gaskiya Abin da yake cikin raina. Yau zan gaya mata. Amma kuma kar in je in gaya mata, idan na gaya mata ta iya yadda, ko kuma iyayen masu suka zo suka ba da matsala a abin, yaya kenan abin zai kasance? Yau zan gaya mata komai ma a makaranta, sai dai komai zai faru.
Baba, kawon taya ki.
Ba na so.
Baka bi bayana ka ji meye dalilin da na zauna ba. Kawai sai faɗa, kana min faɗa kamar wata 'yarka.
Kaga dai na farko kun yi wa Allah ne.
Zaro karfan nan ka yi mata.
Inna lillahi wa inna.
Kuna kan yi wa hukuma laifi.
Tun da muke da kai ka taɓa zuwa gidana ka ce a bara zo in gaishe da labai ka kawo wani abu ka bani?
Gashi kuna ƙwarar kanku.
Amma tausayi da jin kai na ɗa da mahaifi ba ne mata shi kwata-kwata.
Ita gyatu masu lokacin da na aure ta ko kirgen dangi bata fara ba.
Ba Alhaji Mangal kyan na ƙware ya auri isassa.
Da ya samari za su ganki su sha'awar ki bare su sha'awar abin da kika kawo sayarwa.
Duk abin da zan yi ni ina yi ne don Allah Ubangiji Subhanahu wataala da ya.
Idan da ka yarda da Allah, shin wa yake bayarwa? Allah. To shi ya baka, shi ya karɓa.
Albishir ka shiga gaban mota nan in taka ka muga in baka mutu ba.
Ai mutum bai isa ya kashe mutum ba sai kwanansa ya ƙare.
Wannan ka san me nake gani a ciki kuwa? Da jirgi da mota duk suna tafiya da ni a slow.